Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, idan muke kawo muku duk wasu abubuwan technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ka yi mining wannan coin ɗin, wanda wannan coin ɗin dama already yana cikin kasuwa, ba wai sabo bane ba, dama akwai cikin kasuwa. Kawai sun dan bada dama ne domin a yi mining a dan ƙara samu. Yanzu haka za ku ga cewa gashi nan wurin za a gama mining a 20 October, wato watan da zai kama 20 ga wata gare shi za a daina wannan mining din. Wato kaga duk rana ɗaya yanzu in ta wuce maka ba tare da kayi joining wannan ba, so tamkar kamar kana rasa wani abu ne wanda ya kamata a ce kayi mining. Wanda wannan coin din duk guda ɗaya yanzu darajar shi at least ta kai kimanin kusan, ga darajar shi yanzu, bari in gwada muku darajar shi. Wani duk guda ɗaya ga darajar kuɗin shi yanzu haka a kasuwan duniya kenan ma, duk guda ɗaya ya kai kusan $0.1393. So kaga wannan ba abun wasa bane wanda ya kamata a ce ka zo kayi mining, ko kuma a ce wai kana ta mining baka san lokacin da zaka iya ka cire shi ba. Wannan kai tsaye on 20 October za a gama wannan mining din, kuma a ranar za a saki, kowa zai iya cire abin da ya tara. So kaga dole ya kamata a ce ka yi ƙoƙari ka tara abu mai muhimmin yawa wanda kafin lokacin kaga cewa duk guda ɗaya kana da shi da yawa, kuma sannan za ka ga zai iya karuwa sosai. So dama ɗazu da safe na ɗan tura muku bayanai kaɗan akan shi, yanzu kuma na tura link wanda mutum zai taɓa akan shi. Bayan ya taɓa zai kai shi a Play Store. Kamar dai zan nuna muku yanzu, zan yi uninstalling ɗin nawa gaba ɗaya, sannan in sake shiga in yi download ɗin shi saboda kowa ya ga yadda yake. So in dai kana so ka fara wani mining ɗin kai tsaye, idan ka shiga cikin Telegram channel namu, idan baka cikin Telegram channel namu, insha Allah zan aje link na Telegram channel namu wanda a ciki zaka iya ka shiga sai ka ɗauka. So yanzu yayin da kuke gani a nan wurin, idan na taɓa wannan link ɗin, gashi nan wannan link ɗin a shine zaka taɓa. In ka taɓa zai kai ka Play Store, wanda daga Play Store zaka iya kai downloading wannan application. Bayan ka yi downloading application ɗin nan, zai baka dama, in dai ka danna link ɗin nan direct zai baka dama ka zo ka sanya email address ɗinka. Bayan ka sa email, sannan kuma zai baka sunan mu, zai baka daman cewa mun yi accessing ɗinka, zaka iya ka shiga kai wannan mining ɗin. So yanzu da farko zan fara uninstall ɗin application ɗina domin in samu in yi muku ku ga yadda abin yake gaba ɗaya. So yanzu ga application ɗin nan wurin, amma ni yanzu zan yi uninstalling ɗin shi daga cikin wayata domin ku ga yadda abin yake. So kai tsaye kamar haka zan zo zan yi uninstalling. So zan yi uninstalling ɗin shi. So yanzu na yi uninstalling ɗin shi, sai in komo cikin Telegram channel, wanda kowa abin da zai yi kenan, ka kalla da kyau. Da farko da ka shigo cikin Telegram channel namu, zaka taɓa nan wurin. Idan ma baka da Telegram channel namu, insha Allah za mu aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, wanda zaka iya ɗauka ka shiga domin ka samu sabon abubuwa da muke sanyawa na harkar cryptocurrency da na technology da dai duk wasu abubuwan da suka shafi dai wasu abubuwan da za a samu ci gaba. So kamar haka yadda kake gani, sai ka zo ka taɓa daidai kan wannan link ɗin. Da zaran ka taɓa shi, za ka ga maka haka, zai fara directing ɗinka. So zai fara direct ɗinka, ka gani kenan. In baka da shi kenan zai kawo ka Play Store. Kawai sai ka danna wannan wurin inda aka rubuta install. Duka duka application ɗin bai da wani nauyi, 18 megabyte ne, wanda kowa zai iya downloading. Sai ka taɓa shi kamar haka. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, zaka ɗan bashi lokaci domin ya gama downloading. Idan ya gama downloading, za ku ga zai buɗe da duk wani abun da zai yi, za ku gani. So za mu ɗan bashi lokaci domin ya buɗe. Gashi yana installing. So yanzu da zaran ya gama installing, zan nuna muku kuma yadda za ka yi, yadda za ka saita shi da komai da komai, ka fara mining, da kuma yadda za ka ɗauki invitation link ɗinka ka ba wani. So da zaran ya gama haka, za ka ga ya nuna maka play. Za ka ga wasu application ɗin irin kamar suna nuna open, to amma shi wannan play ne da yake kamar ara a ce token ɗin na game ne. Sai kawai ka taɓa play. So da zaran ka taɓa play ɗin nan, sai ka zo nan, za ka iya signing da Facebook, amma dai a shawarce kada ka yi amfani da Facebook, domin in kai amfani da Facebook a wata lokacin, Facebook ɗinka zai iya samun matsala ko wani abu. Kawai sai ka zo wannan wurin ka rubuta "sign up with Google", sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, zai kawo maka duk wani jerin Gmail ɗin da ke cikin wayarka, sai ka zaɓi wanne kake so ka yi da shi. Idan kuma baka taɓa sanya wani Gmail a cikin wayarka ba, sai ka zaɓi wanda kake so. So ni yanzu zan ɗauki wannan, dama da shi na riga na yi. Kawai zan taɓa shi kamar haka. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, za ka ɗan bashi lokaci, zai nuna maka kamar yadda yake nuna mu haka, yana buɗewa, yana buɗewa. So kun gani, dama nawa na riga na yi. So kai kuma kana taɓa haka, da zaran ka sanya Gmail ɗin da kake so ka zaɓa, zai nuna maka cewa ai wannan, zai nuna maka cewa Hamza Abdulkarim, Hamza Abdulkarim access grant for you. Kawai da abin da zaka taba, sai ka taba OK. Da ka taba OK, ko kuma zaka ga ya nuna maka "Let's mine". Da ya nuna maka "Let's mine" da kuma suna na kamar haka, yanda ga wannan suna haka, so haka zai nuna maka, amma ba zai nuna maka wannan your referral code ko kuma wani abu ba. Kawai zai nuna maka cewa Hamza Abdulkarim, gashi gashi, da akwai dai bayanin da zai nuna maka. So da zaran ya nuna maka haka nan, Kawai sai ka taba abin da nuna maka kasa, kawai "Let's mine". Kana taba "Let's mine", insha Allah zai bude maka page ɗinka kamar haka, wato zai fara mining kamar haka. So yadda za ka yi kai ma ka zo, sai ka zo a wannan wurin kuma inda ga an rubuta profile kamar haka. In ka taba wannan wurin profile din, a nan wurin zaka zo ka zaka iya, gashi nan akwai Telegram group nasu na su asalin masu token din, ga kuma Twitter handle ɗinsu, ga Discord handle ɗinsu. So duka dai wanda kaga cewa kai kana so ka shiga, zaka iya ka shiga, amma dai mostly Telegram din kamar ya dan fiyawa, saboda yanzu shi ke akwai. Twitter kuma kun san Najeriya an daina amfani da shi. So duka nan bayanan da ke gare su kenan. In kana so ka gane wani abu about them, zaka iya ka shiga nan, ko kuma ya abun yake amfani, zaka iya ka shiga how it works. So nan ma duka in ka shiga zaka samu bayanai sosai akan su. So kai tsaye zaka ga cewa nan wurin kuma wurin wallet ne, inda wallet ɗin su yake. Sai dai wallet din na san cewa yanzu kaga ba za a iya cire komai ba, sai dai zaka rinka ganin abin ɗinka da kake tarawa a wurin. Za ka ga cewa anan ma suna gaya maka cewa token will be transferred to your Arc 8 Pay wallet on 20 October, wato cikin wannan wallet ɗin kenan za su buɗe wannan wurin, wanda in suka buɗe shi daga nan za ka iya ka cire shi ka kai duk inda kake so ka kai, kuma ka siyar da abunka insha Allah. So yanzu za ka koma home. Idan ka dawo home, yanzu zan nuna muku yadda za ka ɗauki referral link ɗinka kai ma ka ba mutanenka domin su zo su joining, su downloading. So menene riba in kai referral? Za ka ga "Invite friends and earn 20% more for every member of your team". Ka gani, duk wanda kai inviting, in dai ya zo yana yi, za ka samu 20% daga cikin shi. Duka friends ɗinka da kai inviting, za ka samu 20% a cikin earnings. So kawai abin da za ka yi a nan wurin, da ka zo kai ma nan, za ka ga nan wurin ya nuna maka your referral code. Za ka ga sunan ka nan wanda ke yi appearing a jikin Gmail ɗinka. Abun ɗinka na Gmail, za ka ga suna maka nan shine sunanka. So da ka tashi kai ma, in ka kwafa nan, da ka tashi sai ka taɓa wannan wurin invite friends. In ka taɓa invite friends, ka ga link ɗinka nan, za ka iya kawai ka taɓa nan wurin wannan copy. Ya danganci kowa da irin wayar shi. Kawai ka taɓa haka copy. So da ka taɓa copy haka, sai ka je ka ɗauki ko cikin Facebook, daidai inda kake so, wanda za ka iya ka je ka yi pasting wannan link ɗin. Kai ma za ka je ka inviting friends ɗinka. So duk wanda ya joining, za ka ga cewa mutanenka suna karuwa. Za ka rinka ganin su a nan wurin. Za ka iya duba nan wurin, za ka rinka ganin su, ko kuma ka taɓa wannan wurin, nan ma za ka rinka ganin duk wanda ya zo ya joining ta ƙarƙashin ka, za ka rinka ganin su a wurin. So insha Allah a haka za ka yi, wanda in Allah da wannan za mu jira nan da 20 October mu ga cewa me muka tara, sannan kuma ya za a cire wannan. Da zaran 20 October ta yi kuma shi ma insha Allah za mu yi ƙoƙari muku bidiyo inda ake cirewa da sauran komai da komai. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Kuma sannan in ka zo a nan wurin, za ka ga ganin, kun ganin your team nan, mutanen da suka yi joining din mu ne yanzu yanzu da muka sa bidiyon. So duka duk wanda ya wani joining ɗin nan, kai ma za ka rinka gani. Wanda ke inactive, wato wanda bai mining, za ka gan shi. Wanda ke mining za ka gan shi. Kuma za ka iya reminding din mutum cewa ka daina mining da sauran komai da komai. So kun ga wannan mining yana da matukar amfani, wanda insha Allah na san cewa mutane za su amfani da shi sosai. Shi yasa ma kuka ga na zo na yi muku bayani akan shi. So mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.